Assalamu alaikum. Ya aka yi ƙasar Iran ta zama Iranian Islamic Iranian Republic of Iran, wato ƙasar musulunci, daular ƙasar musulunci da ake kiranta Islamic Republic of Iran? Ya aka yi ta? Shekara 70 da ya wuce, lokacin da Amerika da Turawa suke mulkan ƙasan Iran, suke mulkan su, mai ɗinsu su suke amfani da shi. Akwai wani sarki under Shah Reza Pahlavi dynasty, wato wani sarki ne ana kiran shi Shah Reza Pahlavi dynasty, yana ƙasan Iran. Turawan suna amfani da wannan sarkin suke mulkan su, suke ɗiban musu mai. To a lokacin ƙasan Iran sai suka tashi suka ce ba su yadda ba, suka yi juyin juya hali na musulunci wanda suka kada wannan gwamnatin, suka ɗaura wani ana shi Modeska, Muhammad Modeska, wanda ya zo ya hau karagar mulki, kuma duk alƙawarin da ya ɗauka wa ƙasan Iran ya tabbatar cewa ya cika wannan alƙawarin. Duk abin da suke so ya masa, ya yi ƙoƙari ya yi nationalizing ɗin mai nasu, wato ƙasansu, dukiyar ƙasa na mai ya koma 'yan ƙasa ne za su yi amfani da shi, kuma 'yan ƙasa ne kaɗai za su mora da shi ba tare da Turawa ba. Kun san America suna da wani manipulation tactics da suke amfani da shi, wani dabaru yadda suke gamawa da ƙasa. To idan suna so su gama da kai, suna amfani da cewa kai ɗan kama karya ne, ko kai su yi amfani da CIA su harbe ka, su kashe ka, abin da suke yi. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ƙasan ana nan, ana nan, shi wannan Modeska Muhammad ya yi duk abin da zai yi ya ga cewa dai yana tafiya yana yin duk abin da ƙasan Iran suke. Hankalin ƙasan Amerika bai ƙare ba. A lokacin ne, in kun iya dubawa, lokacin Kennedy ne, John Kennedy, lokacin shugaba John Kennedy. So ana nan, ana nan, har lokacin George Bush ya zo, baban W Bush, wato wannan Bush da ya mulki, babansa shi ma ya mulki a America. To a lokacin ne ya rubuta wani policy a America cewa duk wani shugaba da ya zo sai ya yaƙi wannan ƙasa guda uku, wato Syria, Iraq da kuma Iran. Ana kiransu Axis of Evil, wato tsibirin tsiya, Axis of Evil. So ana nan, ana nan, ana nan, sai ƙasan America ta zo ta ƙara kifar da wannan gwamnatin Modeska Mohammed, aka kawo wani juyin juya hali a lokacin Ruhollah Khomeini. Akwai wani ana kiran shi Ruhollah Khomeini kafin wannan Ali Khamenei. Ruhollah Khomeini su suka yi juyin juya hali, suka ce ba su yarda ba. An kashe rayuka mutane da yawa, jini ya zuba. Suka ƙara ƙwace wannan mulki na ƙasan Iran, suka tabbatar cewa sun ƙwace wannan mulki, su suke mulki, suka ɗaura wannan supreme leader Ruhollah Khomeini. Ruhollah Khomeini ba kafin Ayatollah Ali Khamenei ya yi. Suka ci gaba. Sai ana nan, ana nan, ana nan, sai ƙasar America suka ga cewa wayannan mutanen gashi suna da dukiyar mai, kuma su dama su suke amfana da wannan mai ɗin, ya za a yi kuma su ƙara ƙwace wannan gwamnati? To ana nan, ana nan, sai suka yi amfani da Saddam Hussein a 1992. Idan kun iya tunawa, shekara kusan yanzu ya kai 34, shekara kusan 34, lokacin da aka yi yaƙin Saddam Hussein. Saddam Hussein suka ba shi wani makami mai kashe mutane, hayaƙi ne, ana kiran shi gas mene, gas bomb ne ko something like that, wanda ya yi amfani da shi wa ƙasan Iran, ya ringa amfani da shi yana kashe mutanen Iran. Ya kashe mutanen Iran, millions of mutanen Iran ya kashe su a lokacin. Idan kun iya tunawa, ƙasan Iran bata da makami, bata ƙera makami shekara 30 da ya wuce. To bayan ya kashe mutane da yawa, lokacin su Ayatollah Ali Khamenei su ne kwamandodin yaƙi a lokacin, ya kashe mutane. Amerika suka yi amfani da Saddam Hussein saboda su cimma burinsu, suka yi amfani da shi ya faɗa da Iran. Iran kuma maƙwabtan shi ne, ya kashe mutane da yawa. So bayan ya kashe mutane da yawa, idan kuka iya tunawa, sai Iran suka fara tunanin cewa ya kamata a ce makaman nan da ya yi amfani da shi ya kashe su, ya kamata a ce su ma sun fara ƙerawa. A lokacin suka tura matasansu ƙasan Rasha, suka je suka ringa karanta uranium enrichment technology da kuma ilimin fasaha na technology, uranium enrichment technology, ilimin ƙera makami masu linzami. Suka je suka ringa koyon yadda ake ƙere-ƙere, suka je suka koyo, suka dawo. Bayan sun dawo, suka zo suna ƙere-ƙere, suna ƙera makami, suna ƙera makami masu linzami, suna ƙera duk wani makami da ka sani, suka fara ƙerawa a lokacin. Suna ƙera makami masu a lokacin suna ƙera makami, suka ringa ƙera makamai, suka ƙera makamai.
To a lokacin ne suka yi ƙarfi, suka fara ƙera makami masu linzami, different su drone, su makami masu linzami, su bama-bamai, suka yi ƙarfi. Yanzu kuma suna so su gagari duniya ma gaba ɗaya, ba America ba. So America yanzu bayan sun je sun ƙara fasaha, sun ƙera wannan, suna ƙoƙarin ƙera makami mai linzami. Bayan sun yi ƙarfi suna ƙera makami masu linzami, yanzu kuma sun zo za su ƙera makamin nukiliya. Wato makamin nukiliya, kowa ya san makamin nukiliya makami ne mai hatsari a duniya a yanzu. Shi ne wanda idan ka harba a jiha ƙwaya ɗaya zai gama da mutanen jihan gaba ɗaya, zai kashe mutanen jihan, mutane za su mutu, saura za su kamu da cututtuka, idan an haihu za a haifi da mugayen cututtuka irin na cancer, kidney, dabbobi za su mutu, sannan kuma amfani za a ko ka yi shuka ba zai shuku ba, sannan ruwa zai gurɓace. Illan makamin nukiliya kenan. To wannan dalilin da ya sa ƙasashe da yawa suke ƙera makamin nukiliya dalili ƙwaya ɗaya ne. Na farko shi ne idan kana da makamin nukiliya, babu ƙasan da zai zo ya gwabza da kai faɗa, saboda yana tsoron cewa kai ma kana da makamin nukiliya, akwai zaman lafiya. Ba wanda zai tsokane ka faɗa, ba wanda kuma zai zo yana cin zali saboda kana da makamin nukiliya. To shi ya sa ana tsoron ƙasan Iran su mallaki ƙasan. Idan ƙasan Iran ta mallaki ƙasan nukiliya, ana tsammanin cewa nan da wata ɗaya za su mallaki makamin nukiliya. To tsoron shi ne idan sun ya zamana suna da makamin nukiliya, to na farko ƙasan Israel za ta ringa jin tsoron su, saboda suna da makamin nukiliya. Ƙasan Israel tana da kusan 90. To idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, to za ta ringa jin tsoro. Ƙasan Israel za ta ringa jin tsoronta, na farko kenan. Na biyu, abubuwan da take yi wa Palestine, take kashe yara, mata, yara, take rusa gidajensu, yadda take cin mutuncinsu, tana bullying ɗinsu, tana wulaƙanta su, idan Iran tana da shi to ba ta ringa musu ba, saboda za ta ringa tsoron Iran. Iran, idan kun iya tunawa, su ne suke ba wa Hezbollah na ƙasar Lebanon makamai da duk wani hanyar taimako su suke ba su. Sannan Iran ne suke ba wa Hamas, ƙungiyar Hamas na ƙasar Palestine, su suke ba su makamai, su suke ba su komai. You understand? So ya kamata ku gane cewa ƙasan Iran ba ƙaramin ƙasa ba ne. Sannan ƙasan Iran watanni kaɗan kamar yadda America ta ce za ta mallaki makamin nukiliya. Sannan a yanzu ma suna ƙoƙari kafin su ƙera nasu, suna so su siya kaɗan daga Rasha da China saboda su sanar cewa suna da makamin nukiliya. Wannan zai kawo sanadiyyan ko da a ce suna ƙera nasu, ba za a ƙara kawo musu hari ba, ko a ce za a ci mutuncinsu saboda suna da makamin nukiliya. Wannan shi ne kaɗai yake tada wa ƙasan Israel da America cewa ƙasan Iran tana da makamin nukiliya. Wannan zai zama mata za ta ringa tsoro, za ta ringa taka tsantsan, kuma cin mutuncin da take wa Palestine zai ragu. To wannan shi ne tsoronta, wannan shi ne fargabanta. Wannan cin mutuncin da take, tana tunanin idan Iran tana da makamin nukiliya to dole ta daina shi, in ba haka ba akwai matsala. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, insha Allahu zan gaya muku cikakken labarin. Allah ya sa mu dace.